ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai bisa sake haɗa mu da yayi a wannan rana ta biyu a matsayin lecture ta biyu. A yau muna 14 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 6 ga watan ainihin wato tara, shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai sunan Usman ibn Fodio a wannan gari na Bauchi, a wannan unguwa ta GRA ko New GRA. A jerin gwanan waɗannan lekcoci da aka tsara za mu gabatar da su kusan guda huɗu, yau ita ce ta biyu da izinin Allah. A jiya mun gabatar da lecture a Masjidin Rahma mai taken yaya za mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin waɗannan cibiyoyi guda biyu, Ahlul Khair Cooperative Society da kuma Annadi Al-Thaqafi Al-Arabi. A yau kuma ga mu mun haɗu a wannan masallaci da izinin Allah tare da waɗannan fuskoki masu tarin albarka, muke ƙoƙarin tunatar da junanmu da 'yan uwa waɗanda suke tare da mu a duniya domin amfanuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake wa'azantar da mu cikin Alƙur'ani, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana nasiha da wasiya da shi a cikin hadithansa ingantattu. A yau tsaraba muke ɗauke da ita. A yau muna so mu wasiyantu da wasiyar da Allah Maɗaukakin sarki yake mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'aninsa, ‘yan uwa, ba don komai ba sai domin ya zamo littafi ne na shiriya. Alƙur'anu kitabu hidaya, Alƙur'ani littafi ne na shiriya. Allah ya ce: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." An saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani domin a yi tadabburinsa, a fahimce shi. Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin wallafe-wallafansa: "Tadabburul kalam biduni ta'aqqulihi la yumkin," aw kama qal. Tadabburin zance, kayi ƙoƙarin tintintini cikin Alƙur'ani ba tare da ka fahimci mai ƙur'anin yake ɗauke da shi ba, ba zai yi ba. To wannan yana buƙatuwa lalle mu dinga samun waƙafat, wato wasu wuraren tsayuwa, domin mu san me Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani na ainihin wato Alƙur'ani da wasiyoyi da wa'azi, mu bi daidai, mu ainihin wato mu shiga aljanna tare ga baki ɗaya. Abin da nake so mu ce shine, lalle dukkanin wanda suka jagorantar da Alƙur'ani, to sun jagorantar da babban kundin da ba za su taɓa yin ƙasa ba, ba za su taɓa ganin ba daidai ba. Amiyat uyunun lam taktahil bil Qur'ani, wa summat adhanun lam tushannaf bil Qur'ani, wa muhiqat ummatun lam tudawwi bil Qur'ani, wa dummirat buyutun lam tatahakam ila al Qur'ani, wa hanat ummatun lam ta'mal bil Qur'ani. Dukkanin idaniyan da ba ta tozali da karatun Alƙur'ani a matsayin kwallinta, to wannan idan makahon ido ne. Dukkanin kunnen da baya ɗan kunne da sauraron Alƙur'ani, ya ado da jin Alƙur'ani, wannan kurman kunne ne, ko da ya fi kowa ji. Wa dummirat buyutun lam tudawwi bil Qur'ani, dukkanin gidajen da kuma ba su jagorantar da Alƙur'ani suna karanta suna aiki da shi ba, rugujajjen gida ne dukkansa, duk gininsa. Wa muhiqat ummatun lam tatahakam ila alqur'ani, sannan duk al'ummar da suka zamo ba su jagorantar da Alƙur'ani a tsarin rayuwarsu suna aiki da shi ba, Wannan an kwashe albarka cikin wannan al'ummar. Wahanat ummatun lam ta'mal bil qur'ani, kuma al'ummar da ta zamo ba ta aiki da alqur'ani al'umma ce mai rauni ƙwarai da gaske. Min hadal muntalaq, daga wannan nake so maudu'in wannan tattaunawa tamu yana da alaƙa ne da wannan shimfiɗa da nai, saboda ne masa take da suna ma'al wasayal ashar fi suratil an'am. Ma'ana mu kasance tare da ku dangane da wasu wasiyoyi guda 10 da Allah Maɗaukakin sarki yake mana a cikin suratul an'am. Na ce 10 cikin an'am ne saboda akwai wasaya da yawa, wasiyoyi da Allah yake mana cikin alƙur'ani mai girma. Akwai a cikin suratul Isra, akwai a cikin suratul an'am, akwai a wurare da dama. To sai na zaɓi ta cikin suratul an'am inda Allah Maɗaukakin sarki ya dunkule mana wasu wasiyoyi manya-manya domin su zamo mana abun wa'azi, mu azantu da su, mu gudu tare mu tsira tare. Waɗannan wasiyoyi da suke cikin suratul an'am dukkaninsu Allah ya gama bayaninsu ne a cikin ayoyi guda uku. Aya ta farko an ambaci wasiya guda 5, aya ta biyu an ambaci wasiya 4, 9 kenan, sai aya ta uku aka ambaci wasiya 1, 10 ta ƙare. Waɗannan wasiyoyi guda 10 sun kai matakin da hatta Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa su ne waɗannan ummahatul kitabi da Allah yake faɗi akan cewa huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To waɗannan ayoyin muhkamat masu fayyatattun zance, masu fayyatattun hukunci, Abdullahi ɗan Abbas ne yake cewa su ne waɗannan alwasayil ashir fi suratul an'am. Ina fatan fahimta. Wato idan mun ɗauki wannan zance sai ya zamo su ne hunna ummul kitab, su ne asali na alƙur'ani mai girma. To wai menene waɗannan wasiyoyi guda 10 cikin an'am? Ayat tana farawa daga kan qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون كو تذكرون أو تقراءة سينا كرشي وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Waɗannan su ne ayoyi guda uku cikin an'am da Allah ya ambaci wasu yoyi guda 10. Za mu be su sannu a hankali domin mu ji su, mu wa'azantu, domin Allah Maɗaukakin sarki yana mana wa'azi da su. Ubangiji Allah ya ce, Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Qul, gaya musu ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ku zo, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, zan karanta muku abin da Ubangiji ya haramta a kanku. Duk wani musulmi yana buƙatar ya ji wannan kira da Allah ya ce wa annabi ya gaya wa muminai. Ƙul, gaya musu. Matuƙar kai mumini ne, to ana so ka ji waɗannan wasiyoyi ka kiyaye su, kai ko da ma ba musulmi ba ne, domin waɗannan wasiyoyi sun taɓo waɗannan alkulliyatul khams, ma'ana waɗannan larurai guda 5 da musulunci ya zo yake ba su kariya, wanda ko da hankali almantiqul aqaliyyu yaqtadi yana hukuntar da a ba su kariya. Allah ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'an.
Kada ku yi shirka da Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana kada ku sawa Allah kini, kishiya. Ya ishi mutum ya zama babban laifi gare shi a ce mabuwayi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce ka, aujadaka min al'adami, ya samar da kai daga babu, ya ni'imta ka da ni'imomi, ya baka hankali, gabanin nan ya yi ka a mutum, bai yi ka dabba ba. Idan da ya so sai ya yi ka dabba a bar farauta a daji, inda Allah ya so sai ya yi ka dabba a bar yankawa a munasabat, inda Allah ya so sai ya yi ka ɗaya daga cikin jamadat, inda Allah, ma'ana daskararrun abubuwa, inda Allah ya so sai ya yi ka mutum, ya ɗauke maka tunani, ya ɗauke maka hankali. Ba za ka duba ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki a shi ya yi maka ba, wanda in dai za ka lissafa kuma ni'imomin da Allah ya maka ɗaya bayan ɗaya, abadan ba za ka taɓa iya lissafe su ba. Wa idh ta'adhana rabbukum wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ku wai ce za ku ƙididdige ko lissafa ni'imomi da Allah ya muku, ba za ku iya ƙididdige su ba, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ka dubi kanka da kanka, yadda Allah ya yi ka, ya kyautata halittarka, amma yau ka ce za ka ɗauko wani ka haɗa Allah Maɗaukakin sarki da shi. Shi yasa a duk girman laifi, babu laifin da mutum in ya mutu yana yi wanda Allah ba zai gafarta masa ba saboda shirka. Shirka shine mutum ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani cikin bauta. Idan roƙo ne, abin da ya cancanci ka roƙi Allah ka roƙi wani. Neman taimako ne, neman agaji ne, yanka ne, a'a, abin da ya shafi janabi ne na Allah Maɗaukakin sarki ka shigo da wani ciki, to Allah baya ɗaga ƙafa akan wannan shirka idan mutum ya mutu yana yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Matukar mutum ya mutu yana shirka, to shikenan sun yi shi da aljanna kuma haihata haihat, ba'uda, ya nisanta da aljanna. Allah kiyashe mu da shirka. Dukkanin annabawa kwata an aiko su ne domin su tabbatar da tauhidi, su yaƙi shirka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala fasiru fil ard al-aya. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya aiko dukkanin manzanni da ka sani domin fa a tabbatar da tauhidi, a yaƙi shirka. Wannan ta sa wasu annabawan an kashe su, wasu an ƙaryata su, wasu an jefe su, wasu an kore su, wasu an yi kaza, an yi kaza, ba don komai ba saboda wannan girman sha'ani na tauhidi da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko al'ummarsu, al'ummar manzanni. Don haka abu na farko cikin wasiyar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, Allah tushriku bihi shay'a, cewa kada ku yi shirka da Allah Maɗaukakin sarki da kowa, kada ku sawa Allah kini ko shirka. Allah bai cancanci wannan ba. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya nemi agajin kowa ba, ba tare da ya yi tunani ko ya yi shawara da kowa ba. Shi fa Allah innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah in ya so cewa abu zai kasance, abun nan nan da nan zai kasance. Subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai cikin kwanaki 6, ba wai dan ba zai iya a yanzu ba, dan a koya maka bi a sannu. Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin wama massahu min lughub. Babu wata tawaya ko gajiya da ta shafi Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. Ka duba ka ga halittar kanka da kanka kai ɗan adam, yadda Allah ya halicce ka, ya ƙera ka, ya yi ka, sawwaka fa'addalak ko fa'adalak. To taya kuma za ka zo ka sanya wa Allah Maɗaukakin sarki kishiya? Kana bauta sassaƙen gunki ko kuma wani wanda shi ma mutum ne irinka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake da kishi ƙwarai da gaske. Kishin Allah shine ka kira wani ba shi ba. Kishin Allah shine ka mutu kana shirka, wannan kan babu gafara. Amma ko da shirka kake yi, matuƙar baka mutu ba, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ana sa maka gafara in dai ka nemi ka daina abin da kake na shirka. Allah ghafurur rahim ne. Amma fa ka sani, in dai ka mutu kana shirka, kai da aljanna kun yi hannun riga, kuma mutum zai zama khalidan mukhalladan fin nari, Zai tabbata a gidan wuta. Allah kiyashe mu. Allah tushriku bihi shay'a. A nan gurin sai Allah ya faɗa a cikin Nisa, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Ku bautawa Allah shi shi kadai, kada ku haɗa shi da kowa. A Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangiji Allah ya hukunta, ya zartar, babu wanda za a bautawa illa iyyahu, sai shi shi kadai. Bari na bamu wata fa'ida. Lafazin iyyahu ba za ka taɓa ji in dai a janibi ba ne na uluhiyya cewa a bauta wa Allah shi shi kaɗai a cikin Alƙur'ani ka ji wai an ce fa iyana ta'buduna, ma'ana ku bauta mana. Abadan. Fa iyaya ta'budun, ni kaɗai za ku bautawa. Ina fata mun fahimta. Janibi na tauhidi ba a rangwame, ba a ɗaga kafa a wannan, red line ne, khattun ne ahmar. Ina fata mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala yana son abota masa shi shi kadai, yana so a tsayar da ibada ta tauhidi, rantsatsiyar tauhidi, ai imani, cikakken imani, imani da yake jawo aqida, shine sababi na raf'ul ghala wal bala wal masa'ib, ma'ana a ɗauke wa dukkanin al'umma wasu musibu da azaba da halaka sababin imani. Sababin imani da tauhidi, aƙida ingantacciya, shine sababin samun arziki, sababin Allah ya dubi wannan al'umma da rangwame. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce walau anna ahlal qura, da a ce mutanen wannan alƙarya za su yi imani da taqwa, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatun sammai da ƙasa. To me yasa ba za mu imani ba? Me yasa ba za mu bi Allah Maɗaukakin sarki ba? Kuma imani shi yake jawo mana tamkini a ban ƙasa, Allah ya makkana mu a ban ƙasa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce suna bautata mini, ba sa shirka da ni. Idan muna son buɗe da ganin daidai, to lalle dole ne mu yadda Allah shi shi kadai za a bauta subhanahu wa ta'ala, ba tare da an haɗa shi da kowa ba, ba tare da an kira kowa. Idan addu'a ce, qul ya ibadi wa idza sa'alta fas'alillah. Idan zaka roki, fa idza sa'alt, idan zaka roki, fas'alillah, to ka roki Allah. Wa idza sta'ant fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimako na Allah madaukakin sarki. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Subhanahu wa ta'ala. Allah baya son kishiya, Allah baya son kini. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tilo ne. Shi yasa da zai tabbatar da tauhidi anan yace ahadun. Ahadun a larabci ba ta da ta biyu, tilo a Hausa ba shi da nabiyin tilo. Shi yasa a wajen fassara ka ce qul huwallahu ahadun, Allah ɗaya ne ko tilo wanda ba shi da na biyu subhanahu wa ta'ala. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allahu samad, Ubangiji ne wanda kowa yake da bukatu zuwa gare shi. As-samadu, lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, buwaye gagara ba ɗau. To bari mu bar shi haka. Allah tushriku bihi shay'an, wasiya ta farko kenan, ka tabbatar da tauhidi, kada ka hada Allah madaukakin sarki da wani. Wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsanan, iyaye ka kyautata musu. Iyaye dattawan nan naka, wallahi duk yadda za ka yi ka rabu da su lafiya, duk yadda za ka yi, duk tsufansu, duk rashin kirkinsu, ka bi su a sannu. Duk yadda suka kasance, iyayenka jallayi ne. Ɗaukaka kake so, riƙe iyaye. Albarka kake so, riƙe iyaye. Nasarar rayuwa ta jarabawa, ta kasuwanci, Ta ɗaukaka, ta komai, nemi albarkar iyaye, nemi ku rabu lafiya. Ana cewa ku rabu da su lafiya, da ka san irin asarar da kai na rabuwa da su, da baka so kun rabu ba. Albarka ce tattare da su ƙwarai da gaske. Baka taɓa yin tambaya da kanka ba? Shi yasa muka ce ƙur'ani an saukar da shi ne domin tadabburi. A gurare guda ukun nan za mu ga lokacin da aka kawo tauhidi, ka duba girman tauhidi, sai aka kawo biyayya ga iyaye bayansa. A nan bayan an ce Allah tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. A cikin suratu an-nisa, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan. A Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Wannan yake nuna maka lalle iyaye suna da matuƙar kima da daraja ƙwarai da gaske. Ya ishi mutum ya zamo laifi babba a gurin Allah Maɗaukakin sarki a ce yana saba ma iyayensa. Shi yasa yana daga cikin manya-manyan zunubi mai saba ma iyaye. Wata rana wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba duk girman jihadi, duk abin da aka tanadar na ɗaukaka da falala da lada ga wanda ya tafi jihadi. Wani ya zo ya ce yana so ya tafi jihadi. Annabi ya ce, iyayenka suna raye? Ya ce ƙwarai. Ya ce, je ka, ka ci gaba da yi musu biyayya, a nan aljanna ka take. Allah zai sauƙaƙe maka rayuwa ƙwarai matuƙar kana riƙe da iyayenka ƙwarai da gaske. Allah zai baka nasarori matuƙar kana kyautata musu. Kana neman aljanna, aljanna a kusa take matuƙar iyayenka suna sa maka albarka, suna jin daɗinka, matuƙar suna nema maka gafara, kai ma kuma kana musu abin da ya kamata. Iyaye jallayi ne kamar yadda na faɗa. Amma a yau ka duba yadda wasu suke ɗaukar iyaye malam, ka duba yadda wasu suke fifita wasu na gefe akan iyaye. Wani saboda ya ga yana da wadata, ya ga yana da faɗa aji a cikin family ɗinsu, ba wanda ba zai iya tsawatarwa ba. Kai wallahi har mahaifiyarsa zai yi wa cara, har mahaifiyarsa zai yi wa faɗa. Ka yi asara wallahi, ka taɓe. Saboda yana da dukiya, an ra'ahu stagna, gani yana da wadata, ba wanda ya isa ya gaya masa ya ji, saboda shi ɗin mai kuɗi ne, shi ɗin mai mulki ne, shi ɗin babba ne. Wani girma kake da shi a gaban mahaifiyarka? Wani girma kake da shi bayan ta tsugunna gabanin ta ɗauki cikinka wata 9, ta ji nauyin cikinka, ta zamo ta yi naƙudan haihuwarka, ta baka mama da zafi ba zafi, da daɗi ba daɗi, kai kashi, kai fitsari, kai tumbaɗe, ka tashi, kai rarrafe, ka fara tatata, ka zo kana tafiya, ka miƙe, tana ɗawainiya da kai, ba ta taɓa gazawa ba. Ka kai mutum, ka zama mutum, ta kula da kai, ta baka tarbiyya. Yau ka zama santalele, ka samu abin da ka zama. Yau ka haɗu da wata can, watakila ka gama samun abin da ka samu. Yau waccan matar wa ita kake fifitawa akan uwarka. Kai asara babba ma kuwa. Wallahi dukkanin wanda ya fifita wata akan mahaifiyarsa ba ƙaramin asara yi ba, kuma ba zai gama da duniya lafiya ba. In kun ga ya gama da duniya lafiya, wannan a zahiri ne, ya jira abin da ke tattare da shi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Azaba ce babba, mummuna ƙwarai da gaske. Ka ga mahaifiya? Ka duba Juraij, bawan Allah ne, bauta yake ta Allah Maɗaukakin sarki a wannan inda yake sauma'a ɗinsa. Bauta yake ga Allah, yana sallah. Mahaifiyarsa ta zo ta kira shi, ya ce, ya Allah, gani ina sallah a ransa, ga kuma mahaifiyata. Sai ya fifita, don Allah mu fahimci wannan da kyau, ya fifita cewa bari ya gama sallan sannan ya amsa mahaifiyarsa. Ta ci gaba bai amsa mata ba, ta ji zafi. Don haka ta ce, ta yi masa mummunar addu'a. Don Allah, Juraij laifi yake a yanzu? Sallah fa yake yi. Abinda za a fara tambayar bawa a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. To gashi yana sallan, ga kuma mahaifiya tana neman sa. Zafin da ta ji na rashin amsa masa, ta yi masa mummunan addu'a, Allah ya haɗa shi da fuskar karuwa. Kuma hakan ta faru. Sai da Allah ya ɗanɗana masa kuɗarsa, Yana fa abu na daidai, kai kai makanka hisabi, abin nan da kake daidai ne? Wani zai ga ai gyatuma ce, tsohuwa ce, bata fahimci rayuwa ba, tana da kyara, tana da mita, tana da kaza. Wallahi dole ka bi ta yadda take, duk mitanta. Idan ta ji ba daɗi za ka ga asara ƙwarai. Yadda ake cewa bakin uwa ai ba ƙarya ba ne, zai bi ka a duniya kuma a lahira za ka ga ba daidai ba. Don haka ta yi masa wannan addu'ar. Can aka samu wata kilaki ta je ta yi ciki ta haife. Matan nan ta zo ta ce wannan bawan Allah Jureji shi ya mata ciki. Sai mutane dama kaza dama kaza, kuna ganin su lumba-lumba cikin addini, ashe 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 kaza, abinda ake nema a samu kenan. Aka gama yada abinda za a yada, aka zo Jureji ya ce a bashi dama ya tambayi wannan yaro, saboda ya gane menene sababin wannan abin da ya faru, fushi na mahaifiyarsa. Don haka sai ya tambayi wannan yaro bayan ya nemi gafara a gurin Allah Maɗaukakin sarki, wane ne mahaifinka? Man abuk, waye mahaifinka ya kai wannan yaro? Sai ya ce wani makiyayi ne can a daji, amma ba kai ba Jureji. Sai Jureji ya faɗi abin da ya faru da shi don Allah ya nuna masa aya, ta yi masa addu'a kuma gashi ta kama shi, duk da yana kan abu na daidai. Ku da iyayenku suke ba ku shawara suna nan a raye, ka ba a sannu. Idan ba ka so ka yi abin da take so, akwai hanyoyi da dama na zamewa, ba ka ɓata mata ba, ba ta ji zafi ba. Su ɗin suna da santsi, santsinsu ya fi ka ɗaukar kashi da ƙanƙara a hannunka wajen zamewa. Su ɗin aljannanka ne ko kuma wutarka. Su ɗin cikin sauƙi za ka shiga aljanna, za ka ga buɗe. Amma lokaci ɗaya idan ka ga kana ɓata musu, to akwai babbar damuwa, akwai babbar matsala ƙwarai da gaske. Akwai wanda shi a duk abin da zai gabatar sai ya fara jin ba'asin matarsa, sannan zai ji ba'asin mahaifiyarsa, ya fifita wancan ɓangare akan mahaifiyarsa. Kai ko da mahaifiyarka Allah ya jarabce ka da ita ce ba ta da gaskiya, ƙaddara ba ta da gaskiya, ba fa ka zo kawai ka dinga nuna mata ke kaza ke kaza, abadan, ta fi ƙarfin nan. Allah ne ya jarabce ka da ita a haka, sai ka san yadda za ka dawo da ita daidai. Mahaifiya ba abar wasa ba ce. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane zai kyautata masa? Ya ce mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka har sau uku. Sannan na ukun aka ce abuk, mahaifinka. Don haka walidain aka ce anan, iyaye namiji, uba da mahaifiya. Dolan bawa ne ya ga yana kyautata musu ƙwarai da gaske. Kyautatawa wajen yi musu abin da suke so. In kana da hali, ka yi musu abin da ya dace da su. Idan ba ka da hali, ka yi musu abin da ya dace da ƙarfinka. Ina dace, ina jin daɗi ka kwana cikin annashuwa da fara'a da hulewa, amma mahaifiyarka tana can tana fama cikin ƙunci. Tur da irin wannan zuciya. Kai da naka kuna cikin jin daɗi, amma gyatumarka tana can ƙauye, ka batta cikin sauro, cikin musiba, cikin kaza. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Mahaifiya mahaifiya ce. Na'am, matarka matarka ce, tana da haƙƙinta, tana da kaza da kaza ɗinta, amma fa ita ma uwa uwa ce. Ita wato ban na ba mu wani misali. Ita fushin mahaifiya, idan ta yi fushi da kai, wallahi sai ka ga ba daidai ba. Amma iyalinka idan ta yi fushi da kai, bai zama lalle ka ga ba daidai ba kamar yadda mahaifiya za ka yi fushi da kai. Ina fatan fahimta. Don haka mu riƙe girman mahaifa, suna da daraja ƙwarai da gaske. Amma a yau, saboda babu tarbiyya, saboda an tarbiyyantar da al'umma akan madda, akan me za ka samu, wallahi al'azim akwai waɗanda jira suke ƙiris mahaifan nasu masu ƙarasa. Ni da kunne na jiyau ne da ganau kuma a nan asibiti a Kano, wani asibiti ba sai na faɗi sunansa ba, an kawo wani bawan Allah yana da wadata a cikin ɗaya daga cikin kasuwanni na Kano. Dattijo ne.
Malam, amma yaran nan nasa suna zuwa suna ta ƙoƙarin ga yadda za a kasafta wani fili da ya daɗe ba a ɗaga shi ba. Suna ƙoƙarin istiglalin rashin lafiyan bawan Allah nan. Yana fa gargara, amma magana suke ta yi wai ya za a yi a siyar tun da baya cikin hayyacinsa. ‘Ya'yanka kenan da ka tara musu, ka ƙi yin aikin Allah, ka ƙi yin daidai, ga abin da suke tunani. Wallahi in an samu wanda zai maka addu'a iya kwana 3 ko sati 1, ka gode Allah. Ka gama haƙilo, ka tara, ka tara, wallahi naira ɗaya ba za ta aje da kai kabarinka ba. Abu uku kaɗai su ne za su je kabarinka. Idza mata al-insan in qata anhu amaluhu illa min thalatha. Komai ya yanke sai ɗayan abu uku. Wannan yaron da kake ganin karatun Ƙur'ani ba komai bane, to shine zai amfane ka. Wannan yaro kintsantsan da kake ganin yana ƙoƙarin yin sallah, yana ƙoƙarin bin addini, kana ganin bai waye ba saboda baya kawo maka abin da kake so a boko, shine bai waye ba, to wataƙila shine mai ceton naka baka sani ba. Idan yaron nan duk abin da ya yi, ko addu'a ko aiki, direct ladan zai je zuwa kabarinka. Ko kuma ka gina wani aiki, sadaka mai gudana. Ɗayan ukun nan su ne abubuwan da za su je kabarinka. In ba haka ba, sai dai ka ji ana raba gafara, kai babu kai. Ga dukiya ka tara malam, amma ba kai abin da zai je maka sadaka mai gudana zuwa kabarinka ba. Ka bar wasu tun gabanin a gama maka sitira malam, an gama gididdibe dukiyarka. Bawan Allah nan Allah ya jarabce shi ya samu lafiya, yana dawowa aka sai da filin nan aka sa cikin haikin fi sabilillahi. To kaga wasu Allah yana nuna musu aya tun da ransu. Ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da yaranka bisa tarbiyya ta addinin musulunci, su san girmanka a matsayinka na mahaifi, su san girman mahaifiyarsu a matsayinta na mahaifiyarsu. Idan ba haka ba, za su ɗaiɗaice, za su zamo 'yan ƙwaya. Ina za ka yi tsammanin ɗan ƙwaya zai nema maka gafara? Kai idan ma fa ta yiwu akwai hannunka cikin ƙwayarsa, za ka samu kamashinka. Saboda Allah ne ya ɗora maka nauyi, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Shin ka sauke wannan amana da tarbiyyan da aka bayar, ko kuma ka ci amana? In ka ba da amana, amana za ta yi maka shaida. Idan ka ci amana, wallahi amana sai ta ci ka. Wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu. Duk ɗan da bai kyautata wa iyayensa ba, kada ya taɓa tsammanin shi ma wai ɗansa zai kyautata masa. Wani zai ce ba zai aure ba, zai kaza ba. Kana nan sai ka samu wanda zai zo ya maka abin da kuma ya fi abin da kai wa iyayenka. Iyaye jallayi ne, ka san yadda za ka rabu da su lafiya. Ɗaukaka kake so, riƙe iyayenka. Girma kake so, riƙe iyayenka. Albarka tana tattare da biyayya ga iyaye. Allah ka bamu. Wabil walidaini ihsanan. Wannan ita ce wasiya ta biyu da Allah yake mana cikin suratul an'ami. Wasiya ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaqin. Kada ku dinga kashe ƴaƴanku min imlaqin, saboda wai talauci ya dame ku. Haka Allah ya faɗa a nan, nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne muke azurta ku, ku iyayen, wa iyyahum, da su yaran. A cikin suratul Isra sai Allah ya juya abin, ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce a cikin Isra, wala taqtulu auladakum, kada ku dinga kashe ƴaƴanku khashyata imlaqin, ma'ana kuna tawakku'in talauci, kuna tsoro da fargabar wai talauci, ku dinga kashe su, ko dai sun zo duniyan ba su gama girma ba, ku ce za ku kashe su saboda kai ba ka son ‘ya'ya, ko ta hanyar al'ijihad, abortion, ku ce za ku kashe su saboda kai ba ka son ‘ya'ya, wallahi haramun ne. Dukkanin wanda zai wai zub da ciki ko ya planning wai saboda shi a baya son talauci, baya son ‘ya'ya, wannan haramun ne. Baya daga cikin planning halastacce da ake yi, yana daga cikin haramtaccen planning a musulunci.
Ka zo ka ce za ka yi planning kawai don kai baka son 'ya'ya, saboda kai kana tsoron talauci. Allah ya ce kada ku yi haka. A'a, Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne muke azurta su 'ya'yan da kuke tsoron talauci in kuka haife su, wa iyyakum, da ku karan kanku. Wallahi alazim, dukkanin wanda ya rudu ya yadda da cewa wai shine yake azurta kansa, ya faɗo. Dukkanin wanda yake tunanin wayansa da dabararsa ita take riƙe masa iyalinsa, ka faɗo ɗan uwa. Dukkanin wani yaro da ka gani da arzikinsa yake zuwa duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace haka hadisi ingantacce, lalle ɗayanku yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Daga ƙarshen hadisin za a umarta a rubuta dukkanin wani arzikinsa, shin ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne? To duk wanda kaga ya faɗo duniya, to ya taho da alherinsa. A cikin Alƙur'ani Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fawa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Ya salam, wani mutumin ƙauye da ya ji wannan ayar ya ce man aghdaba al-jabbar hatta aqsama bi hadhihi al-mu'akkidat, ko dai kamar yadda ake hakaituwa, na ambato ma'anan ne da Larabci. Ma'ana wane ne ya fusata Ubangiji aljabbar da har sai da ya sa ya rantse da waɗannan mu'akkidat, ma'ana ababe na rantsuwa ɗin nan? Menene na rantsuwa? Allah cewa ya fawa rabbis sama'i wal ardi, na rantse da ubangijin sama da ƙasa. Fawa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun, lalle wannan al'amari gaskiya ne. Innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke furice. Domin gabaninta ya ce wato wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Yawa, ma'ana wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku yana sama, yana gurin Allah madaukakin sarki, kuma abin da aka alkawari za a baku za a baku. In kaga ka samu, to Allah ya hukunta dama za ka samu. In kaga baka samu ba, Allah ya hukunta ba za ka taba samu ba. Ma asabak lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'ak lam yakun li yusibak. Duk abin da kaga ka samu, to dama can Allah yayi zaka samu. Allah bai hukunta zai kuskure maka ba. Abin da ya kuskure maka, dama Allah can ya hukunta ba za ka same shi ba, zai kuskure maka. Idan ka samu wannan, ka samu aƙida tabbatacciya, za ka samu kwanciyar hankali. Duk asarar da kai, za ka yi kamu da sababi wajen me sababinta, amma sababi na tabbas dama Allah ya hukunta haka, hakan za ta faru, za ka samu yaƙini. Ɗan uwa, ba daidai ba ne mutum ya zo ya dinga kashe ‘ya'yansa wai don tsoron talauci. A cikin suratu inda muke a cikin nan, Suratul An'am, ku kashe ‘ya'ya don tsoron talauci. A cikin Suratul Isra, don gaba kuna tsoron talauci. Ta ko'ina Allah ya kulla abin. Ina fata mun fahimta. Laraba suna da ɗabi'a guda biyu. Suna da wa'dul banat. Idan aka haifa musu ‘ya'ya mata, saboda suna ganin ba sa fita yaƙi, ba sa iya nema, ba sa kaza, ba sa kaza, saboda ita mace ma hiya illa sil'atun tuba'u wa tushtara, ba komai bace face kawai kaya a gaje ta, a gadar, a siya, a siyar da ita. To da haka idan aka ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Haka suka tsinci kansu, in dai an musu bishara da 'ya'ya mata, kaga ya turbina fuska saboda min su'i ma bushira bihi, munin abin da aka yi masa bishara. Ayumsikuhu ala hunin, to shi tunaninsa yanzu zai riƙe abin da aka yi masa wannan bisharan ne bisa wulakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ma zai haƙa rami ya binne shi kawai abin haihuwan nan, ma'ana ya binne ta. To idan kuma tsoron talauci suke, ko da namiji ne, to sai su kashe shi khashyata imlaqin, wai dan tsoron talauci. To Allah ya hana, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Na faɗi, ba kai ne kake ciyar da su ba, Allah ne. Ba kai ne kake kula da su ba, Allah ne. Allah ne yake kula da kai da su ɗin.
Fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Gabanin ta wa fis sama'i rizqukum ma tu'adun. Dan haka Allah madaukakin sarki, in ka san Allah ka gama, dan uwa, wallahi alazim zaka sha wahala ƙwarai. Matukar kana ta wai kurɗa kurɗa da neman connections da neman hanya, wane ya san wane, wane ya san wane, wane ne wane, kama ubangijin wane da wane, kama Allah Maɗaukakin sarki. Ya za ka kama shi? Tashi cikin dare, dukkanin wanda kake ganin ya tare maka gaba, dukkanin wanda kake ganin shi ne ya zamo maka cikas, tsaiko a harkar ci gabanka, a harkar ka ta gudanarwa, kai da kake da ubangijinsa, wane ne shi? Mahaluki ne fa, mai kashi mai fitsari. Gaya wa ubangijinsa, nan da nan Allah zai kawo maka da shi ya maka maganinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Tashi cikin dare, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tashi kai wannan nafila cikin dare, in ka gama yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Zaka fito sallar asuba, dan fito da canjin da ya rage maka, ko da last abin da ke pocket ɗinka ne, kai sadaka da shi. Wallahi sai kaga abin mamaki. Ina gaya muku wannan abu mujarrabi ne. Matukar neman wani abu kake, ajiye dukkanin wasu hanyoyi, connections, wane zai haɗa ka da wane, za ka ga shugaban ƙasa, za ka ga gwamna, za ka ga ɗan siyasa, za ka ga kowa, ajiye shi, ka fara yin wannan ka gani. Sai Allah ya share maka dukkanin wata hanya ya kai ka inda baka yi tsammani ba. Wanda kake nema ka gani, idan kai haka, na rantse da Allah sai ya zo shi yake nema ya ganka. Kama Allah kai dai kawai. Allah ya ce fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Abinda Allah baya so ka hada shi da wani. Idan zaka nema, to shi kadai Allah yake so. Fabtagu inda Allahi rizqa, nemi arziki kadai a gurin Allah. Kaga sai ya fara gabatar da arzikin a farko. Fabtagu, afwan, ya fara gabatar da wanda za a nemi arzikin a gurinsa shine Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. To ya kai da kake da waɗannan ababe sanannu kake mantawa, ai ta wahalar da kai, kai ne neman aiki can, kai ne neman kwangila can, kai ne neman kaza can da can da can da can. Kai kana ganin addu'a, a'a bari a ba da waɗancan su je su sauke Qur'ani su yi sallah, za su yi ta cin kuɗinka ne. Ga ka ga Allah, aqrabu ma yakunu al-abd tsakaninsa da mahaliccinsa wa huwa sajid. Ba ka da shamaki tsakaninka da Allah, gaya masa cikin dare. Allah yana jin abin da kake faɗi, Allah yana ganin baƙar tururuwa da take yawo akan mulmulan baƙin dutse cikin duhun dare. Allah yana ganin motsinta da giftawanta da maganar da ta yi da duk abin da ta yi. Ubangijin da ya san da wannan dabba, ina ga kai kuma mutumin da Allah ya ce wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Dan uwa, mu ka san Allah, mu sanya za mu ta'amuli da Allah wajen neman arziki. Idan muka samu da wannan da kyau, wallahi alazim sai kaga arzikinka yana zuwan maka ka rasa daga ina yake. Allah ne ya so ya kawo maka shi. Dan motsi kaɗan za ka yi domin kamu da sababi, kaga aiki da cikawa. Ka gwada haka za ka ga mamaki. Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wannan wasiya guda uku kenan. Wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ana lissafa wasiyoyin aiko. Wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce kada ku kusanci alfasha waɗanda suka bayyana da ma waɗanda suke a ɓoye. Wadaru zahiral ithmi wa batinahu. Ku bar zunubi da laifi na bayyane, na sarari da na ɓoye, duk ku basu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Alfasha a nan gurin malamai suka ce ko dai ta zama zina, ko kuma dukkanin abin da za ka yi zai zubar maka da mutunci na ƙimarka da mutuntakarka a matsayinka na wanda Allah ya karrama ka. Ya kama da zina ɗin, ya kama da neman maza, liwat akramakumullah, ya kama da asihaq, neman mata, abin da ya zama mana ruwan dare. Yau waɗannan abubuwan da Allah ya tsana ya haramta, Dan Allah ku duba wannan ayar. Allah cewa wala taqrabu, kada ku kusanta. Mun karanta kuma a ƙawa'idu cewa alwasa'ilu ta'khudh hukmal ghayati ay al-maqasid. Ma'ana wasa'il, abubuwa, hanyoyin da suke kai ka ga zuwa ga babban abin da ake nufi. Idan babban haramun ne, to hanyar ma haram ce. Zina haram ce, to sai aka haramta maka kusantar zina. Allah ya ce wala taqrabu zina a wata ayar, wala taqrabu al-fawahish, kada ku fuskanci alfasha. Alfasha ta zina din, alfasha ta maɗigo, ta ainihin wato neman mata. Waɗannan abubuwan sun zama ruwan dare cikin wannan al'umma ɗin. Zina tsakanin mace da namiji, wannan ana ganin sa ai matuƙar ma wai ba kai ne ka je ka tirsasa mata ba, ya wannan ai abu ne halastacce. Wai har wani da sunan musulmi wai idan ya fara jin ba'asin abin, wai zai ji to ai da yadda ta ne, menene tunanin turawa ya cika mana kwakwale, ai wannan ba laifi ba ne, tunda da yaddarta ne, kai ma da yaddarka, shikenan ba zina ba ne. Wallahi ba a canza wato suna, zina zina ce, ba ta da bambanci da yaddarta da ba yaddarta ba, matuƙar dai ba ƙarfi kai mata ba wanda zai ɗauki hukuncin al-ightisab, raping, da yaddarta da kuma wani so na abin nan zai ɗauki hukuncin zina. Amma sai dai tirsasawa ne na yadda bata sani ba, wannan kuma wata magana ce ta daban. Amma yau al'umma a gaya mana menene ba a yi da Allah ya haramta mana? Zina ce ba a yi, ko neman mazan ne ba a yi, ko kuma neman matan ne ba a yi? Yau saboda bala'i, bala'i ya kai bala'in da mace za ta nemi ‘yar uwarta mace, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Wannan abu fa wasu al'umma suka yi, Allah ya kifar da su. Aka kifar da samansu ta zamo ƙasa, ja'alna 'aliyaha safilaha, saboda munin wannan abu. Mukan wannan al'umma menene ba a gani? Idan waɗanda suke aiki a wasu wuraren da suke ganin ƙazanta irin wannan, in suna baka bayanin abin da ke faruwa, kare ba ya ci irin wannan al'amura ɗin ba. To Allah ya ce kada ku kusanci alfasha ta fili da ta ɓoye, kada ku kusanta. Amma yau saboda bala'i malam, wata alfashar sai an fito filin ma ake yin ta. In na ce fili, ina nufin kafafen sadarwa na social media. Yau ka har wannan TikTok, abin da yara suke yi da sunan Hausa da sunan musulmi. Wani ya fito da matar tasa ma zai yi content ɗin abin da zai yi, ya fidda tsiraici, ya faɗi batsa, su duk abin da za su suna tada wa al'umma tashin hankali. Allah ya ce kada a yaka, amma kuma an zo an yi. Ya za ka ga daidai ko cikin al'umma? Alaysa minkum rajulun rashid? Shin babu mai tsawatarwa cikin al'umma? Duk lokacin da al'amari ya kai inda ya kai ba a tsawatar ba, to fa idan bala'i ya zo zai game ne ga baki ɗaya. Ga coronavirus nan, ai ba ta nesa da mu ba. Allah ba ƙaramin aikin Allah ba komai ba ne a gunsa ya kawo abin da ya fi wannan. Allah mun tuba, Allah kada ka kai mu wannan yanayi ɗin. Amma fa sai mun yi aiki. Ba zai taɓa yiwuwa ka ga mutane suna lalata da baɗala da cin zarafin aure da zubar da mutuncin shari'a kuma kai shiru ka ce za ka ga daidai. Za ka ga daidai idan wahalar ta wuce. Waye bai ɗanɗana kuɗarsa ba a cikin lokacin corona, da mai kuɗin da mara kuɗin, da mai lafiyar da mara lafiya? To Allah ya kiyashe mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ma'ana wacce ta bayyana da wanda ya ɓoyo, kowa ya kiyaye abin da yake na ɓoyensa tsakaninsa da mahaliccinsa. Idan ana ganin ka mutumin kirki a zahiri, yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki a batini. Yi ƙoƙari ka zama na Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya soka. In Allah ya soka, ka wuce ɗan uwa. Allah ka so mu. Wannan na huɗu kenan. Na biyar a wannan ayar Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah, haka ayar take ko? Illa bil haqq. Wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta sai da gaskiya, ma'ana sai da haƙƙi, afwan, sai da haƙƙin da ya cancanta a kashe wannan rai ɗin. Ku gane fa wani abu ɗaya, ran da aka ce kada a kashe, har wanda ba musulmi ba, matuƙar Musulmi ne azzimmi al-mu'ahad al-musta'man, ma'ana kafirin amana, ana zaman lafiya da shi, an yi alkawarin zaman lafiya. Kai ko da wanda ya nemi ta'ashira visa ya shigo ƙasar musulmi, to jininsa killataccen jini ne, ba za a zubar masa ba. Yadda za ka kiyaye jinin musulmi, shi ma haka za ka kiyaye jininsa. Ina fata mun fahimta. Ba za a zub da jini ba sai da haƙƙi. Haƙƙin ku shine wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi akan cewa ba a kashe mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa bi ihda thalathin, sai da ɗayan abu uku. Menene farkon hadisin? Aha, fataha Allah alaik. La yahillu damu mri'in muslim, baya halatta zub da jinin mutum musulmi illa bi ihda thalathin, sai da ɗayan abu uku. An nafsu bin nafs, wanda ya kashe kisa na ganganci za a kashe shi. An nafsu bin nafs, aha, wasayyibu zani, bazawari mazinaci ko bazawara mazinaciya, waɗanda suka taɓa aure kuma suka yi zina, kisa ne ta hanyar jefa. Sannan wattariku lidinihi al-mufariq lil jama'a, wanda ya bar addininsa yake raba kan al'ummar musulmi. To kaga waɗannan su ne haƙoƙin da suka cancanci in mutum ya za a zub da jininsa. Ina fata mun fahimta. Amma dan Allah, yadda ake zub da jini kamar kiyashi, kamar kaza, musamman a wannan yanki namu na arewa, menene mutane suka yi? Menene laifinsu? Dama Annabi ya faɗi za a zo laifin da za a zo lokacin da wani zai kashe wani, shi wanda aka kashe bai san laifin da ya ba, shi ma wanda ya kisan in za ka tambaye shi me yasa ya kisan bai sani ba. Yau ka duba 'yan ta'adda da suke sakin videos nasu, dan Allah ka tambayi me wanne ya maka kashe shi, wallahi ba shi da dalili. Shi ma wanda aka kashe a tambaye shi me aka kashe shi, bai sani ba, bai san dalili ba. To alamar kiyama ce take ta kwankwasa mana ƙofa. Waɗannan abubuwa guda biyar Allah ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Waɗannan su ne abin da Allah yake muku wasici da su, la'allakum taqilun, dan ku hankalta. Ga wata latifa ta tafsiri, ana ta nuna mun lokaci ne yayi, kuma mun ce wasiyoyi ne guda 10. To shikenan, me yasa a nan sirrin da aka kawo taqilun, ta biyu kuma tadhakkarun, ta uku tattaqun? Sai malaman tafsiri suka ce an ce taqiluna ne a nan sabida idan ka lura da kyau waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, ko da shari'a ba ta zo ba, to hankali yana hukunta cewa ka kiyaye waɗannan abubuwan. Suna daga cikin alkulliyatul khams, cikon za su zo daga baya. To shi yasa aka kawo hankali. Ko da babu shari'a, babu wani hankali nagartacce da ba zai ce a yi addini ba, babu wani ma'ana aƙida kenan, babu wani hankali nagartacce da zai ce ka saba ma iyayenka, dole zai ce menene, ka bi biyayya gare su. Babu wani hankali nagartacce da zai ce ɗan cikinka ka zo ka kashe shi don talauci, tsoron talauci. Babu wani hankali nagartacce da zai zo ya je ya dinga zakkewa zina. Ba za ka so ai da ƙanwarka ba, ba za ka so ai da matarka ba, to wacce kai da ita ɗayan waɗannan mutanen ne. Babu wani hankali nagartacce da zai je ya dinga kisa da zub da jini. Idan da hankalin ya yarda, to me yasa waɗanda ba musulunci suke ba suke yin dokoki akan wannan babu kaɗin? To shi yasa Allah ya ce taqilun, saboda hankali zai iya gane waɗannan abubuwan, dole a kiyaye su. Ina fatan fahimta. To guda biyar kenan. Ban sani ba mu jinkirta biyar ɗin sai a laccan mu ta gaba, ko kuma daina faɗo su fassara kawai domin mu gintsa wannan mawdu'in mu gama. Ban san me aka zaɓa ba. Eh? A jinkirta zuwa gaba ko a faɗo su? Ban ji ba. To shikenan, watakila wani ba zai je can ba ko? To ba laifi, bar na faɗo su kawai a gurguje, ba sai na abin nan yi sharhi ba. Waɗannan su ne guda biyar. Na shida a ayar gaba Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Dukiyar maraya, kaga marayan nan, wallahi ka kula da wannan dukiya din. Wala taqrabu malal yatim, Kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dai da abin da yafi kyau. Ma'ana abin da zaka taɓa ta da zaka yi taɓi ne halastacce da hanyoyin da malamai suka yi bayani. Hatta ya buluga ashudda, har sai ya kai manzalin balaga ko kuma sai ya mallaki hankalinsa, rushd ya zo gare shi. Waye maraya? Maraya a shari'a shine wanda mahaifinsa ya mutu bai kai manzalin balaga ba, a mutum kenan. A dabbobi kuma maraya shine wanda mahaifiyarta ko mahaifiyarsa ya rasu gabanin ya girma. A dabbobi maraya ɓangaren mata, amma a mutane maraya a shari'a shine wanda mahaifinsa ya rasu gabanin ya kai munzalin balaga. To yadda ake taɓargaza da dukiyoyin maraya akwai matsala ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya da na ɗan yi mana shiri da yanayin yadda ake wasu mu'amaloli da dukiyan maraya, wannan ta sa na zaɓi wannan maudu'in. To amma kuma kun ce a faɗo a gurguje, ga mai sunna nan zai gaske abin nan ɗinmu. Ku yi haƙuri, ko da ba shi ne topic ɗinmu na gobe ba, ko zan iya karanto su a gurguje ɗin? To shi kenan. Na bakwai, bayan an gama maraya, Allah ya ce wa auful kaila wal mizana bil qisti, a cika ma'auni. In za ka yi awo a cika shi da kyau, lita ce a cika ta, awo ne a cika shi. Wa auful kaila wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. An ji wannan? Na takwas, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Idan za ku faɗi, ku faɗi gaskiya, komai taka ja muku kun biya. Duk abin da za ka faɗi fa'dilu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, ku yi daidai, kada ka zamo kana faɗin ba adalci ba. Adalci shine Allah yake so. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum ƙarshe. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Na tara, wa bi ahdillahi awfu. Alƙawarin Allah ku cika shi. Alƙawarinka tsakaninka da Allah za ka yi bauta gare shi, alƙawarin za ka kiyaye sallah, alƙawarin wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidina. Kowa ya faɗi wannan, to ka cika shi. Alƙawarinka tsakaninka da mutane, alƙawarinka tsakaninka da talakawan da kake mulka. Akwai maudu'i mai faɗi a nan, za mu haɗu a gaba. Wannan shine na tara, wa bi ahdillahi awfu. Alƙawarinka tsakaninka da matarka, wa bi ahdillahi awfu. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shine abin da Allah yake muku wasici da shi dan ku dinga tintintini. Me yasa aka kawo tadhakkarun? Babu lokacin faɗi, amma akwai hikima. Na ƙarshe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan shine hanya ta, ma'ana musulunci. Fattabi'uhu, ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bibiyi hanyoyi na shedan. An gane? Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanyoyin nan sai su raba ku da hanyar Allah. Fatafarraqa bikum an sabili dhalikum nasakum bihi la'allakum tattaqun. Sai aka rufe da taqwa. Hanyar da ake nufi musulunci. Annabi ne aka ga ya shata layi dogo, a gefen layukan sai ya shata wasu ainihin wato guntattakin layuka. Sai annabi ya ce wannan layin, sai ya karanta wannan ayar, shine tafarkin musulunci miƙaƙƙe har izuwa aljanna, ƙur'ani da sunna kenan. Sai ya jajja wasu na gefe, ya ce waɗannan kuma su ne wasu hanyoyi na ɓata. Kowace hanya da ka gani a nan akwai shaiɗan yana kira zuwa gare ta. Wannan ta sa muka ga kowa yana kira zuwa ga abu nashi, wataƙila shaiɗanin cikin aljanu ko shaiɗani cikin mutane. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin. To kowace hanya akwai shaiɗan yana kira zuwa ga wannan. Abinda za ka yi shine ka bi Qur'ani da sunna ka tsira. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya damu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe da sauri saurin da muka yi, Allah ya gafarta mana. Za mu haɗu wata rana mu yi su bi tafsir. Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan gare mu gabaki ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allahumma amin.